Wallahi takara zai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه، وبعد. ‘Yan uwa waɗanda suke sauraronmu da kuma kallonmu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau da nake magana muna 17 ne ga watan Rabi'in al'awwal, hijirar babba dan babba farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 3 ga watan 11 shekara 2020, inda muke gabatar muku da darasi cikin littattafai guda biyu: littafin a ƙa'idu Shi'a al-Isne a Shari'a su'alin wa jawabin na babban malami Profeso wato Abdulrahman bin Sa'ad. Wannan ita ce halka ta ainihin wato 32 ko da uku. Wannan ita ce halka ta 33 a cikin wannan ainihin wato littafi. Mutane su yi haƙuri, za mu yi halka guda ɗaya yanzu. Ta yi ba mamaki idan mun yi halka guda ɗaya, in akwai wani saƙo muhimmi sai mu isar da shi, sai ya cika ƙarfe 10 bayan wannan saƙon. A wannan shi ne. Muna cikin wannan littafi na a ƙa'idu Shi'a al'isne a Shari'a su'alun wa jawabun na shi babban malami Profeso, wanda muka ce ita ce halka ta 33. A mutane su haƙuri, an ɗan samu matsala ta na'ura ne yau, wannan yasa ba mu fara karatu da wuri ba. To malam ya ce alƙismu sani, kaso na biyu, yana magana a baya mawqifu shuyukh al-imamiyya al-ithni ashariya al-mu'asirina min aqidati madhhabihim bil qawl bi tahrif al-Qur'an. To ya kawo kaso na farko wa'inda suka bayyanar da cewa inkari musu da cewa wannan alƙur'anin babu ƙari da ragi a ciki. Sannan ya ce akwai alƙismu sani, kaso na biyu, i'tarafu bi wujudi tahrifi, sun tabbatar da cewa maganan ƙari da ragi da muke yi cewa akwai ta a cikin littattafansu, walakin hawali tabrirahu, sai dai sun yi ƙoƙari wajen kuɓutar da cewa akan ce tabrir saboda masdar ne na barrara yubarriru tabriran, shine zakka amalahu wa zakara min al-asbabi ma yubihu. Idan ka tsarkake aikin mutum sannan ka kawo dalilan da ke nuna cewa kuma ya halatta yin haka. Wannan shine abin da wa'annan mutanen su suka ainihin wato yi. To shine malam yake faɗa cewa abin da suka yi ƙoƙarin yi ke da haka akwai wanda sun yarda iya cewa maganan cewa Ƙur'ani an rage an ƙara, wannan maganan akwai ta a littattafansu, amma sun yi ƙoƙarin su kawo ma abin wajahi yadda za su kuɓutar da malaman da littattafan da wannan maganar ta zo. To shine malam yake cewa fasinfin minhum, akwai ɓangaren da yake wannan masu ra'ayin ƙala, akwai wanda zaka je yana cewa bi annar ruwayati tahrifi, ruwayin da suka zo suna maganan cewa Alƙur'ani bai cika ba a littattafan ƴan Shi'a, da'ifatun shazza, da'ifa ce wacce take shazza, wa akbaru ahadin, wato hadisai ne da suka zo ta hanyar khabaru ahad ne, la tufidu ilman, ba ta fa'idantar da ilimi, wala amalan ko aiki. Fa imma an tu'awwal, ko dai a fassara ta binahawin min al-i'tibar, wato gwargwadon abin da za a lura da shi wanda zai iya ɗaukan fuska wajen tafsiri ɗin, au yudrabu biha aljidar, ko kuma ai watsi da ita a daki bango da wa'annan ruwayin. Wannan maganan ya zo cikin Asulul Shi'a wa Usuliha na Ali Kashiful Gida'i a shafi na 67, a nan yi wannan magana.
Sun yadda cewa akwai hadisan da suka zo cikin littattafansu cewa lallai Ƙur'ani bai cika ba, amma abin da suka yi ƙoƙarin yi shine kuɓutar da magana ta hanyar cewa waɗannan hadisan ko dai khabaru ahad ko da ifa shazza. Maganan fa cewa hadisi bai inganta ba a Shi'a fa gabaki ɗaya, Alhilli a lokacin shi ne aka fara wannan magana. Bayan da ya rubuta Minhajul Karama, Shekul Islam bin Taimiyya ya zo ya masa raddi akan littafin, yi masa kata-kata, tare da Ibnu Taimiyya wa huwa man huwa a gidan ilimi. Amma zaka ga idan ana lissafin malaman hadisi, Ibnu Taimiyya bai ciki, amma yana kafa hujja da manya-manyan malaman hadisi waɗanda suka gabace shi, shi Shekul Islam bin Taimiyya. To a wannan lokacin Ibnu Mutahhir, Ibnu Taymiyya yaushe rasu? Shekara ta 700 da wani abu ya rasu fa. Shine mutum na farko da ya zo ya fara maganin cewa inganci ko rashin inganci. Ɗazu ina karantawa, ina ganin a wannan wani littafi ne na ajiye shi a nan gurin, in ba na canza masa waje ba cikin littattafai da na ajiye. Ina karantawa kamar yadda na gani a wannan Hadisu Sakalaini. Hadisu Sakalaini ba shi ba ne wannan, duba mu hankali wa'annan yawa. To ina ganin kamar wannan ne mai komai shi shine. Da yana karantawa a wannan littafin na Hadisu Sakalaini, wanda ɗan Shi'a ne ya rubuta littafin, ya tuba ya bari. Shine yake faɗa, ya ce cewa laqad hawala ba'du ulama'i Shi'a, malaman Shi'a sun yi ƙoƙari da mai alƙiyama tsayawa bidirasatin, da yin karatu riwayati, ga riwayoyinsu, umuman sahatan wa da'afan, gabaki ɗaya wajen yadda Ahlus Sunna suke da ƙa'ida wajen inganci ko rashin inganci. Sai yake cewa lakinnahu ta'arrada li hujumin anif min ta'ifatihi, sai dai dukkan wani malamin da ya ƙoƙari a wajen wannan, wato farmaki mai tsanani ya bujuro masa daga ɓangaren mutanensa in Shi'a. Sai ce kama waƙa lil Allamatul Hilli alladhi yu'addu min awaili man ta'arrada lil asanidi, kamar yadda ya faru ga Hilli, wanda shine farkon wanda ya fara bujurowa ga isnadi na 'yan Shi'a, ya bujuro li asanidi riwayati Shi'a bidirasa, yadda kaga isnadan ahli sunna wajen karɓan abu, shi ma ya fara bibiyowa. Ya ce wa kana min nata'iji zalika an askata sulusan, shine natijar 1/3 ya kayar da shi, an askata sulusar riwayati ummahati kutubi Shi'a kalkafi masalan, kaman Kafi, wallazi balaga adadin riwayatihi, wanda yana da ruwayar da ta kai 1,000 ko 16,169. Almutabba abin da ya inganta akan kiyasin in Shi'a da 72 19, kusan hadisi kusan 20,000. Sai ya ce wa qad ta'arrada al-Hilli li hujumin anif min ta'ifatihi bi sababi ma qama bihi hatta qalu fihi, har sai da suka faɗa akan Ibnu Mutahhir al-Hilli. Me suka faɗa? Suka ce hudima dinu marratayn, an ruguza addini sau biyu. Ihdahuma, ɗaya daga ciki, suka ce ranar da aka Saƙifa, suna nufin ranar da sai na Abakar suka tafi can aka yi masa mubaya'a. Na biyu suka ce yau wulida al'allama, ranar da aka haifi shi al'allamatul Hilli. Wannan fa gabaki ɗaya maganan cewa hadisi ya inganta ko bai inganta ba a Shi'a, daga kusan shekara 600 da wani abu ne suka fara shi, a daidai lokacin da su Imamul Bukhari, su Muslim da malaman da suka zo. Shi yasa Abdulhalim al-Gazzi yake faɗa, yake cewa duk waɗannan ulum ɗin, da ilimin nahau da sarfu da balaga da ƙira'a da duk wani ilimi da ka sani, yace yan Shi'a iyali ne ga Ahlus Sunna. Ma'ana duk wani abu na ilimi, yan Shi'a sai dai su koye shi a wajen malaman Ahlus Sunna. Saboda haka maganan wannan Shi'a ya zo ya maka barazana, wannan maganan ya zo cikin A'yanu Shi'a a mujalladi na 5, shafi na 401, da Maqayisul Hidaya a mujalladi na 1, shafi na 137, da Al-Harahiqun Nadira a mujalladi na 1, shafi na 170 daidai suka kawo wannan magana.
Al'allamatul Hilli suka ce ran da aka haife shi ita ce ranar ruguza addini na biyu a duniya, don shi ne farkon wanda ya fara miƙewa ya ce to fa wa'annan hadisan na in Shi'a fa su ma fa dole a bi ruwayoyinsu, a tabbatar da kowace ruwaya ta inganta ko bata inganta ba. Amma tun daga rasuwar Annabi har zuwa wani shekara 600 kwata-kwata wannan bai cikin ajandar Shi'a. Da abin da aka zo aka ce daga Ahlul Baiti karɓa suke, ya tabbata ko bai tabbata ba, ba abin da ya same su. Wannan ita ce maganar da yake faɗa. To shine yake faɗa yake cewa a at-ta'aliqu, ƙarin bayani, ma yujibuna, me za su ba da amsa, amma yuraddiduhu kibaruhum min alqawli, akan abin da manyan malaman su suke maimaitawa na zance, bistifadati, cewa an samu fa'ida, wa tawatur akbaru wuqu'it tahrifi, da cewa kuma hadisan da suka zo wajen cewa ƙur'anin nan na Allah an ƙara an rage. Wani zai ji maganan kaman abin mamaki, kaman daga sama, ya za a zo ana maganan cewa ƙur'ani an rage an ƙara? Eh, wannan maganan akwai waɗanda sun yi ta, 'yan Shi'a sun yi ta, kuma tana cikin littattafansu, kuma ga littattafan nan muna faɗa. Wani abin in mun ɗauko za mu ce maka ga littafin. Kuma har yanzu tun da muke faɗar abu muke cewa akwai a littafinsu, babu wanda ya taɓa zuwa ya zo ya ce mana ƙarya ne mun faɗi magana, mun ce akwai a littafi na kaza, shafi na kaza, ga littafin a nuna mai gurin, bai gani ba. Kuma saraha ƙarara an samu malaman da sun fito daga cikin malaman shi sun ce lallai wannan ƙur'anin an rage an ƙara, an samu wannan. To shine malam yake faɗa wa ziyarati, da kuma ƙari, fil qur'ani, a cikin alƙur'ani. Wa man rawa riwayat tahrifi, me za ku faɗa akan waɗanda suka ruwaito ruwayen da suka ce wannan ƙur'anin an rage an ƙara? Wa azhara imanahu biha, me za ku ce kan wanda ya bayyana imanin shi da wannan ruwayin? Wa ataqadaha, sannan ya kudirce ta, ya bauta ma Allah da ita. La yajuzu an yusaqa bihi, bai halatta ba a ce wannan mutumin an amince masa da shi. To wannan kun ga ɓangare na ɗaya kenan, wanda sun yarda cewa eh, maganan taharifin nan akwai, amma suna iya ƙoƙarin su su ga sun kuɓutar da wa'annan ruwayan ta hanyar cewa eh, akwai su a littattafan mu, amma ba su inganta ba, da ifa ne, shaza ne, wane ne, wane ne, wane ne. Sannan a wannan ɓangaren wasan fussani akwai ɓangare na biyu wanda zaka ji ya ƙulu yana cewa bi annar riwayati, wa'annan ruwayin sabitatun, ta tabbata, walakin al murad, sai dai abin da ake nufi, fi kasirin min riwayati tahrifi, a cikin da yawa daga cikin ruwayan da suka zo suna nuni akan tahrifi, min qaulihim alaihim assalam, na maganar su imamai cewa haka za nazala, haka ya sauka, ko kaza nazala, suka ce huwa tafsiru bi hasbi tanzil fi maqabil al-batn wat ta'wil. Wannan tafsiri ne gwargwadon abin da aka saukar a muqabilin al-batin. Wato tunda su sun kasa tafsiri gida biyu, sun ce suna da tafsiri wanda yake wato a muna akwai zahiri, sannan akwai kuma baɗini, wanda daga nan ne su ma 'yan ɗariƙu suka ɗauki maganan zahiri da baɗini, su kuma sai suka sa masa sunan shari'a da haƙiƙa. Wannan shine abin da su 'yan Shi'a suka yi. To da haka cewa wai haka za nazala ko kaza nazala haka za, wai suna nufin su a imma wai tafsiri ne, ba haka ba ne. Sun yadda akwai, kamar yadda muka kawo wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fi ali, sun ce sun yadda akwai shi a littattafansu, amma wai tafsiri ne. Waye ya ce a fassara haka? Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika fi ali, wai tafsiri ne. Akwai wanda suka sun yadda akwai, kuma ma baka yadda akwai ba, ai ga littattafan hannun mutane, baka isa kan Musa ka ce babu ba. At-ta'aliqu, malam ya ce ta'aliqi, hadal qawlu, wannan magana ta'akidun, karfafawa ne, li qawlihim, ga maganar su, bit tahrifi, cewa an canza littafin Allah. Walaysa difa'an anhu, ba wai kariya ba ne ga littafin Allah suke. Fa kaifa yakunu tafsiru sahaba, ta yaya za a yi tafsirin sahabbai ya kasance taharifan, karkatawa, fi nazar hadhihi al-fi'a, a kallon wannan jama'ar, wa taharifu shaykhuhum al-Qummi, da kuma karkatawan babban malamin su al-Qummi, wal Kulaini wal Majlisi lil Qur'an, ga al-Qur'ani, huwa tafsiri, shine tafsiri. Ta yaya sahabban Annabi su kawo tafsiri ku ba ku yadda ba, sannan wasu su kawo Ku ce kuma shine tafsiri a gurin ku. Shine malam ya ce wa tahrifuhum wa tahrifu shaykhihim al-Qummi wal Kulaini wal Majlisi lil Qur'an huwa at-tafsir, shine tafsiri. Ba ga tafsirin nan ba, akwai tafsirul Qummi yana nan, shi ma mujalladi uku ne, ba shi da yawa tafsirul Qummi, kuma yana daga cikin tafsirai na farko farko da aka fara. Dan Qummi ya riga ya rasu hijira 300 da wani abu ne, ya fi shekara 1000 baya duniya tafsirul Qummi. Ganin ne zaka ga bala'i nan gaba, zaka dinga gani a cewa alamu anna fikum rasulullahi la yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'antum walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra. Allah ya ƙi muku kafirci, sai a ce shine Abubakar, wal fusuqa shine Umar, wal isyan sai a ce shine Usman. Yana nan cikin tafsirul Qummi, yana nan. Yayin da suke ta ƙoƙarin cewa matar Annabi ba su ce mata fasika ba, ta aikata alfasha, sun dai da ta yi kurakurai. Duk wanda ya jefi matar Annabi ya ce mata me ta yi zina, sun ce kafiri ne. Amma fa shi fa mai tafsirul Qummi ya faɗi cewa fa da gasken ta yi zina, ya kawo wannan a tafsirin shi. Mi komin ga wani littafi can, mi komin shi, gashi nan wanda na soka a yawa, mi komin shi. Kaga wannan Masanifu Sheikh As-Saduq ne. Shi Sheikh As-Saduq, wannan littafin nasi al-I'tiqadatu, Sifatu Shi'a, Fada'ilu Shi'a, Musadafatul Ikhwan, Al-Mawa'id, Fada'ilul Ashhur Thalatha, suna ce masa Ra'isul Muhaddisina Abi Ja'far Muhammad bin Ali bin al-Husaini bin Babu al-Qummi. Al-Qummi ɗin nan da ne magana ya rasu hijira 381. Yanzu ya kai shekara nawa bai duniya? 381, ya kai shekara nawa? To billahi allazi la ilaha illa, wannan littafin nashi al-Itiqadatu Masanifu Sheikh As-Saduq ɗin nan 1060 baya duniya, shekara 1060 baya duniya. Yanzu ka kalla ka gani unwanin abin da ke cikin wannan littafin. Kaga anan a shafi na 181, eh, 1063 ko da 63 ko? To yanzu kun ga nan wajen gashi, manzilatu Ali ka manzilatin Nabi, matsayin Sayyidina Ali kamar matsayin manzon Allah ne. Kaga gashi a littafin. To haka zaka ga matsayin Sayyidina Ali kamar matsayin Annabi ne. To haka zaka tunga ganin abubuwa. A Shi'a asbatun nasi qadaman ala sirati, yan Shi'a sun fi kowa tabbatar da gadigai akan sirati. Haka zaka gani ga Shi'a, a Shi'a lahum amn wal aman, su suke da aminci da zaman lafiya ko a lahira. Shi kuma Allah kawai cewa alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn. Ka mutu kafirin banza, kana kiran ya Ali, ya Husaini, kuma tafi lahira ka ce kana daga cikin wanda kuke da amnu. Yus'alun nasi an hubbi Ahlul Baiti, za a tambayi mutane akan san Ahlul Baiti. A Shi'a a'ala min al mala'ikata martabatan, yan Shi'a sun fi mala'iku. Gashi fa a littafin fa. Da haka in an samu wani dan Shi'a yanzu ya fi mala'iku daraja. Gashi a nan littafin a shafi na 195, yan Shi'a sun fi mala'iku daraja. Da haka mutum ya ce mutu ya tsiyarsa kuma ya fi mala'ika daraja. Sannan manzilatu Shi'a inda al'a'imma, matsayin Shi'a wajen a'imma. Shi'atuna ahlul buyutati wal ma'adin, ash-shi'atu a'la manabirin min nurin. Yan Shi'a su ne suke da hubbu aliyin ya akulu sayyi'ati, san sai da na Ali yana cinye mutum duk wani aiki mara kyau. In kana son sai na Ali, to duk aikin da kai mara kyau. Wannan maganan fa da nake faɗa fa, ba fa ma kana hadisan yuftara. Ga fa littafin fa a hannuna. Wannan maganan gashi a shafi na 199, casan sai da na Ali yana cinye duk wani aiki mara kyau. Sannan gashi la tu'adhabu shi'a li wilayatihim al-a'imma, duk dan Shi'a ba za a yi masa azaba ba a lahira saboda ya yadda da wilaya, imamanci mutum 12. Sannan raf'ul qalami an Shi'a, duk dan Shi'a an ɗauke masa alƙalami, duk tsiyar da ya ga dama yi ba za a rubuta.
Ba za a rubuta masa zunubi ba. Eh, wannan ba a rubuta ba a littafi ba. In kana Shi'a, in ba majnuni ba ake ɗauke ma alƙalami. Eh, raf'ul qalami an Shi'a bi ismatillahi wa wilayatihi. An ɗauke ma 'yan Shi'a alƙalami saboda kariya. A Shi'atu shuhada'u alan nasi, 'yan Shi'a su ne shuhada'u alan nasi. Kuma kaga Allah ƙarya suke, maƙaryatan banza. Allah cewa wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'alan nasi. Ja'alnakum, mun sanya ku, ku al'ummar Annabi ake magana. Kuma ala ra'asin farkon wanda za su fara shiga gaba su ba da shaida a gaban Allah su ne sahabbai. Sannan duk wani mutum ya biyo bayan su. Sai suka ce sahabban nan sun yi ridda gabaki ɗaya, wanda suka rage a muhibbu Ali, masu son Sayyidina Ali da matsayinsu a wajen Allah. Allahu yukrimu shababa Shi'a, Allah yana girmama matasan Shi'a, wa yastahi min kuhulihim, dattijansu kuma Allah yana jin kunyarsu. Duka wannan fa a cikin wannan littafi nasu, babi babi ya dinga budewa a ciki, yana irin waɗannan maganganun. Sannan gashi a Shi'a safarul wujuh min zikrillahi, waɗan Shi'a ne yake zikirin Allah, saboda haka suna da hasken fuska saboda ambatan Allah. Khalaqa Allahu almu'minina min nurihi, Allah ya halicci masu imani daga haskensa. Ma'arifatu Shi'a lil a'immatil ma'asumina, sanin in Shi'a ga a'imma ma'asumai. Ash-shi'a ya abuduna ya ash-shi'i ya abudullaha qa'iman wa qa'idan, dan Shi'a yana bauta ma Allah ko yana zaune ko yana tsaye. Malakul maut wa shafa'atu wa shafaqatuhu ala shi'i, mala'ikan mutuwa da tausayin da yake da shi akan duk wani dan Shi'a. A Shi'a yawmal qiyama, yan Shi'a yawmal qiyama, ranar alqiyama, a Shi'a yagbituhum nabiyuna wal mala'ikatu wash shuhada. Idan an tsaya alqiyama, duk wani mai mala'ika da annaba sai sun dinga kwaɗayin matsayin in Shi'a, ina ma a ce su ne a wannan matsayin. Ya kharuju shi'i min qabri wa wajhihi kalbadar, dan Shi'a zai fita daga kabari, zai je ya tsaya fuskar sa kaman haske. Wannan fa duk fa gashi a wannan littafin. Mai wannan littafin fa ya rasu hijira 381, ya fi shekara 2000 duniya. Saboda haka maganan tasihi da tadaifi kwanan nan aka fara ta, shekara 700, 600 da wani abu zuwa 700 suka fara ta addinin Shi'a gabaki ɗaya. Sannan gashi nan hubbu Ahlul Baiti hasana, ar-ruhu war Ridwan wal bushra li shi'ati Ali. Gashi nan al-a'imma yuhibbuna shi'atahum, ash-shi'a lil janna wal jannatu lahum. Ash-shi'a lil janna, su yan Shi'a an yi su ne dan aljanna, aljanna tasu ce. Kamar Yahudu da suka ce lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara, Allah ya ce tilka amanihum qul hatu burhanakum. Diyaru Shi'a jannatun wa quburuhum jannatun, gidajen yan Shi'a aljanna ne, sannan kuma kaburburan sama aljanna ne. Wa bi hadha al-isnad qala Abu Abdullah: diyarukum lakum janna wa quburukum lakum janna, lil jannati khuliqtum wa ila al jannati tasiruna. Dama dan aljanna aka halicce ku, can za ku koma kawai. Eh, ga tashiya ga lada kenan. Allah ya kiyaye. Eh, to haka za ka yi ta gani a Shi'a lahum asma ad-darajat fil jinan. Al-mayyit min ash-shi'a bi manzilati ash-shahid. Duk dan Shi'an da ya mutu, ko a gida ya mutu, to yana matsayin shahidi ne. Tuqbalu a'mali Shi'a wa yughfaru lahum. Yan Shi'a ana karɓan aikin su a gafarta musu. Ash-shi'i, dan Shi'a, wa mubgidi, da wanda yake kin dan Shi'a din, mai matsayinsa? Ash-shi'i ya akulu wa yalbasul halal. Duk dan Shi'a yana ci ne yana sanya halal. Da haka ko ya karɓi kuɗin ka, in dai kai ahli sunna ne, to ya ci halal, ba abin da zai faru. Eh, tambaya gashi nan fa aka yi, ya ce kuntu inda Abi Abdullah fi fustatihi bi Mina, fa nazara ila an-nas fa qala: ya'kuluna al-haram wa yalbasuna al-haram wa yankihuna al-haram, ولكن أنتم تأكلون الحلال وتلبسون الحلال وتنكحون الحلال وتنكحون الحلال وتنكحون الحلال، والله ما والله ما يحج غيركم ولا يتقبل الله ولا يتقبل إلا منكم. Cewa duk ragowar mutane haram suke ci, amma in Shi'a ne kaɗai ke cin halal. Wannan fa gashi fa a wannan littafin a shafi na 226, gashi wannan littafin nasu.
Sannan a shi'i la yaran nar, dan shi'a ba zai ga wuta ba gobe alkiyama. Shi kuma Allah abin da ya faɗa cewa innal ladina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadu, wanda kalmar mu ta yabo ta gabata gare su, su ne aka nisanta su daga wuta. Shi yasa Allah ya ce la yasma'una hasisaha, kwata kwata ko motsin ta ba za su ji ba. Akan gabanin su shine sahabban annabi. Da haka wannan shine yanzu kun ganin sun kawo ce inna awwala man gayyara man qad gayyaraha qala fi surati ar-rahman wa huwa qawlullahi azza wa jalla fa yawma idhin la yas'alu an dhanbihi minkum insun wala jan. Fa qultu lahu laysa fiha minkum qala inna awwala man gayyaraha. Wai haka ayat take, farkon wanda ya fara canza ayan nan a Qur'ani shine Ibnu Arwa. Wa suke cewa Ibnu Arwa? Gashi nan a ƙasa qalil majlisi ya ce Ibnu Arwa ho Usman bin Affan, shine Usman dan Affan. Cewa wannan ayan fa yawma idhil la yusalu an dambihi insun wala jan, akwai fa yawma idhil la yusalu an dambihi minkum insun wala jan, da sai na Usman ya zo hada Qur'ani sai sa aka cire minkum din, sai aka hada Qur'anin haka. Wannan fa gashi fa yake faɗa, wannan yana cikin manya-manyan malaman su Saduq na farko-farko yana ciki. To kun ga shine yake faɗa wa zalika annaha hujjatun alaihi, saboda hujja ce gare shi wa ala ashabi, walau lam yakun fiha minkum la saqata iqabullahi azza wa jalla fi khalqihi. Id lam gashi nan ya ci gaba da ka ikramu shi'a fil janna, wato karamcin in shi'a aljanna. Gashi nan haka. To duk wannan fa yana daga cikin abin da aka yi zo aka yi ta faɗa na falalar in shi'a, falala ta ba gaira ba dalili, la min qur'anin wala min sunnatin, ba qur'ani ba sunna tabbatacciya, kawai tatsuniya. Eh, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To bari mu karasa wannan gabar. Malam ya ce wa sinfin salisun, akwai ɓangare na uku min shuyukh shi'atihim, daga ɓangaren in shi'a, ya kulu da zaka ji mutum yana tabi annal murada bi dalika, abin da ake nufi sun yadda kamar yanzu yadda wannan ya kawo cewa akwai maganan cewa Qur'ani an ƙara an rage. Wannan da wannan ayar da ya kawo misali fa yawma idhil la yusalu an dhanbihi insun wala jan, sai ya ce la yusalu an dhanbihi minkum insun wala jan. Suka ce sun yadda akwai wannan a cikin littattafan su. Aw takunu mimma nusika tilawatuhu, ko tana cikin abin da aka shafe tilawarsa, aka shafe tilawarsa. Shine malam ya ce alfadiha, wata kunyatar. Lakin na shiyuku shi al yau, sai dai malaman in shi'a a yau, wallazi yulaqibunahu bil Imam al akbar, wanda suke masa laƙabi da al Imam al akbar wa ayatil uzma, da kuma aya mafi girma, za'imul hauzatil ilmiya, shugaban hauza ta ilimi, wa marji'iha al akbar, sannan marji'inta babba ko والذي يلقبونه بالإمام الأكبر والآية العظمى زعيم الحوزة العلمية ومرجئها الأكبر شيني أبو قاسم الخوئي، ومرجئها الأكبر أبو قاسم الموسوي الخوئي. قال ياتي إن القول بنسك التلاوة، mutum ya zo yana magana cewa an shafe wata tilawa a ƙur'ani, huwa bi ainihi, wato wannan maganan alƙawlu bi tahrif wal isqat, magana ce ma kake faɗa cewa lalle an canja ƙur'ani kuma an cire wani abu. Shine abin da suka faɗa. Yayin da su masu wannan ra'ayin suka ce eh, sun yadda akwai irin wannan, amma yana cikin abin da yake min babi naski tilawa, an shafa hukuncin. To shine shi kuma zai ce a'a, maganan ma ita kanta ka ce akwai wani abu da an nasaka tilawarsa a ƙur'ani, shi ma kanshi magana ce cewa an canza littafin Allah, bai yadda da nasku ba. Shine malam ya ce wal farqul wadihun, bambancin a fili yake, bainan naski wat tahrifi, tsakanin a saukar da abu a shafe hukuncinsa da kuma fattaharifu min sun'il bashar, ƙara wani abu da rage wani abu cikin littafin Allah, wannan aikin ɗan adam ne. Wa qad zamma Allahu fa'ilahu, kuma duk wani wanda ya zargin wannan, Allah ya aikata wannan, Allah ya zarge shi.
Me yasa Allah ya ta zargin Yahudawa akan wannan? Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa inna minhum la fariqan yaluna alsanatahum bil kitabi litasabuhu min al-kitabi wa ma huwa min al-kitabi wa yaquluna huwa min indillahi wa ma huwa min indillahi. Sai yake cewa wan nasku min Allah ta'ala, shi kuma nasku yana zuwa ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shine bambanci tsakanin wannan da wannan. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, ma nansakh min ayatin. Ma nansakh, ma din a nan wajen istifhamiya ce shartiyya, da ma'anan in nansakh, inda za mu shafe, min ayatin, wata aya, aw nunsiha, kuma mantar da kai ita, na'ati bi khairin minha, to za mu zo maka da wadda tafi ta alheri. Wannan cewa za a zo da wacce tafi ta alheri ko kwatankwacinta, ba ana nufin fa a ka'idan nasku in an shafe aya ɗaya ma to sai an kawo aya biyu, shine na'ati bi khairin minha. A'a, shi ɗan adam ɗin da aka yi masa umarni aka ce yayi ko ya bari, idan aka shafa hukunci to za a zo maka da wanda ya fi shi alheri. Wannan shine abin da ake nufi. Sannan malamai sun yarda cewa duk abin da ya shafi annasikhu wal mansukh yana shiga cikin jimla ce insha'iyya, ba jimla khabariya ba. Insha'iyya shine a ce maka kai wani abu yanzu, wanda yanzu tadribin ka ake yi, sai ka fara ka ɗoro a kan shi, sai a zo daga ba a ce ka bar shiga wani kai, ko a ce maka ka bar abu sai a ce maka ka yi shi, wanda umarni da hani shine insha'i. Amma khabariya, Allah ya ba da labari, daga baya ya dawo ya ce wa mutane labarin ba haka yake ba, wannan ba zai taɓa ba. Duk malaman duniya sun yi ijma'i cewa a wannan ɓangaren annasikh wal mansukh bai shiga. Sai ya ce aw na'ati bi khairin minha aw misliha. Alam ta'lam, kai mai wannan magana baka sani ba, anna Allah ala kulli shay'in qadir. Duk da ana nuna mun cewa lokaci yayi, idan mun tafi cikin suratul Nahl, ƙarshe ƙarshen ta, za mu ga Allah subhanahu wata'ala yana magana lokacin da yake magana akan abin da ya shafi wannan matsala ta ainihin wato nasku ɗin nan. Za mu ga Allah Maɗaukakin sarki yana magana a kanta. A ina yake magana? Maganar da Allah Maɗaukakin sarki yake yi, wannan yana da kyau mu ƙarasa shi kan mu ainihin wato yanki, shine maganar da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa cewa wa idza baddalna ayatan makana aya, idan muka canja aya a makwafin wata aya, me suke faɗa? Wallahu a'lamu bima yunazzil, Allah shi yafi kowa sanin abin da yake saukarwa. Qalu, sai su ce wa annabi, inna ma anta muftar, kai maƙaryaci ne. Allah ya ce bal aktharuhum la ya'lam, mafi yawancin su ba su sani ba ne. Allah ya ce qul nazzalahu ruhul qudus, ka ce wanda ya saukar da wannan Qur'anin shine mala'ika Jibrilu, kuma min rabbika, daga wajen Ubangijinka, bil haqqi, da gaskiya, li yuthabbita alladhina amanu wa hudan wa bushra lil muslimina. To wannan shine dalili. Kaga idza baddalna ayatan makana aya, wallahu a'lamu bima yunazzil. Shi yasa Allah ya ce wa laqad na'lamu, mun san cewa annahum yaquluna, suna faɗan cewa inna ma yu'allimuhu bashar, wanda ya sanar da kai wannan Qur'anin mutum ne. Allah ya ce lisanul ladhi yulhiduna ilayhi ajamiyun, harshen ma da suka karkata zuwa gare shi suka ce wanda ya koya maka Qur'ani wannan mutumin ai ba ajame ne. Wa hada lisanan arabiyyin mubin. Yanzu ne kaman a ce wanda bai iya turanci ba a ce kuma shi ya karantar da ni turanci, kaga ba zai ba. Wanda bai iya larabci ba kuma a ce shi ya karantar da kaiwa, ai bai yi wa. To wancan mutumin da suke faɗa, Allah ya ce a ajamiyun, ba ajame ne, wa hada lisanan abin, shi kuma annabi balarabe ne. Ta yaya wanda ba su da alaka da shi wajen yare a ce wani ya karantar da wani? Ba zai taɓa yiwa ba. Saboda haka insha Allah za mu tsaya nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.